Tabbas bin iyaye gaskiya ne. Wani haɗaɗɗen matashi ɗan gaye ɗan ƙwalisa, a inda yake shafe sama da shekara 5 ba tare da ya aske gashin kansa ba, haka kawai yau kwatsam sai wani tunani ya shige shi, a inda iyayensa sun sha fama da shi a baya na ya kamata ya natsu domin ya zama mutumin kirki, duba da irin yadda yake yin shiga, musamman gashin kansa yadda yake ya mutsa shi, ya mai da shi dada, ya mai da shi kitso, ya juya shi launi iri daban-daban. A inda lokaci guda wani irin hankali ya shige shi, ya gane cewa lallai tabbas bin iyaye shine fiye da komai. A inda zuciyarsa ta raya masa cewa tabbas yau zai aske gashin kansa domin kuwa ya faranta ma iyayensa, ya fi zama da wannan suma a gashin shi a koda yaushe. A inda ya wannan babban gaye ya ci alwashi cewa insha Allahu daga wannan lokaci sumarsa ba za ta sake kwana bisa kansa ba. Hakan ya sanya ya yi tattaki zuwa wurin mai aski domin a cire masa wannan suma, duba da yadda irin suman take a kansa. Amma a wancan lokaci bai taba duba yanayin da yake ciki ko na muzanta ma iyayensa ko kuma na yayi biyayya gare su ba. Amma lokaci guda da Allah ya yi ikonsa ya gane cewa yayi biyayya da iyaye shine mafi maslaha. Don haka yanzu ya ci alwashi cewa babu wata magana da za ta sake tsallakewa in dai ta fito daga gaban iyayensa ne, matuƙar kuwa bai saba ma addini ba zai aikata shi. Hakan ya sanya shi ya aske wannan gashi domin kuwa ya ci gaba da faranta wa iyayensa rai a halin da yake ciki a yanzu. Don haka matasa suke ganin kamar ya saba daga irin halin da yake ciki, amma a ɓangaren su na casu ko kuma mu ce gaye, amma shi a ganinsa a yanzu shine abin da ya fi mashi daidai. Don haka matasa suke taya shi alhini na ya aske gashin kansa ya koma tamkar mummuna wanda mata ba za su so shi ba. Wannan a ɓangaren zuciyarsa kuwa ya faɗa a cikin ransa cewa shi hakan shine alheri a gare sa duniya da lahira, domin kuwa iyayensa za su yi alfahari da shi a matsayin ɗa da yake jin maganar iyayensa. Don haka ya bar komai ya ɗauki hanya mafi dacewa a rayuwarsa. Don haka ku taya shi fatan alheri. Wannan matashi gashi nan kamar yadda kuke gani ya aske gashin kansa kwalkwal, inda yake tawassali da sunayen Allah da kuma irin riƙon da iyayensa suka yi masa. Mun gode.